Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Shiri ne wanda muke tattaunawa da masu gidajen dambe, mukan tattauna da ainihin 'yan dambe, muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, muke tattaunawa da 'yan dambe waɗanda suka kafa tarihi, waɗanda duniya take yi da su, kama daga Kudawa, Jamawa, Gurmaɗa da sauransu. Har ila yau dai muna cikin garin Ogere a Ogun State. Bayani ne akan gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere, inda zaratan 'yan dambe suka dira a cikin garin Ogere, inda ake ci gaba da ɗauki ba daɗi, ake ɗauki ba daɗi, ake cin kunama kuɗi a cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. A yau muna da zaratan 'yan dambe, muna da bakin 'yan dambe a kowane ɓangare. Ɓangaren kudu akwai zaratan dambe, ɓangaren Jamus akwai zaratan dambe, Gurmaɗa akwai zaratan dambe. A ɓangaren Gurmaɗa, bari in fara muku da ɓangaren Gurmaɗa. Ɓangaren Gurmaɗa muna da Bahagon Zayyanu, wanda sarki mai matasa ne, sarkin yaƙin matasan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, yana nan cikin garin Yadir, cikin garin Ogere, a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Manu Jiniyon garkuwar kai, duka fa kowa da kowa, Gurmaɗa, duk wani mai nausa a faɗi yana cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Manu Jiniyon garkuwar Cindo yana nan cikin gidan Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Babban kunan ba akwai Sabon Gundumi, hatsabibi ne, hatsabibi ne Sabon Gundumi. Duka mai bin a wannan tasha ta mu ta YouTube ya sani Sabon Gundumi yana nan gidan Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Akwai Garkuwan Yahaya. Garkuwan Yahaya gwani ne wanda yake ya kafa records ko a Kano, wanda yake shi ma mai nausa a faɗi, shi ma yana nan a cikin gidan Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Akwai Bahagon Dila, wanda shike shi wannan ba a ma magana ce, saboda shi inda a ce ɓangaren dambe ne, to shi wannan kama kashe mishi wuta, kama kashe mai wuta, saboda yan dambe ma lokaci in ba kuɗi ya samu su ba su cika ba da dambe ba, saboda muguwar hagun shi wadda yake fama da ita. Bari in takaita muku daga nan in koma ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus akwai Dogon Shegiyar Mota. Dogon Shegiyar Mota ya dira a cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Oge. Autan Basiru, Autan Basiru yana cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Dogon Fijo yana cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Akwai zarata mayaƙa waɗanda yake duniya tana yi da su. Kuma ɓangaren Gurma da ɓangaren kudu, akwai Musulun Autan Ɗan Digiri, wanda a duniyar dambe ta yanzu tana tafiya da Musulun Autan Ɗan Digiri, shi ma a bar shi a baya, shi ma yana nausawa a baya. Akwai Dogon Dage, rigimar Dage, Dogon Dage na ɓangaren kudu, shi ma yana nan cikin gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Kai, yau akwai ɗauki ba daɗi, don na san Dogon Dage baya ganin Bahagon Zayyanu ya ƙyale. Ga Manon Garkuwan Cindo, fansarsa tana hannun Manon Garkuwan Cindo. Na san fansar nan yanzu ita yake nema ido ne. Mai gayya mai aiki, Rabe Bahagon Ebola. To, Rabe Bahagon Ebola yana ganin waɗannan mayaƙa ɓangaren Gurma da ɓangaren Jamus, ai dole sai an nemi kuɗi da su. Na san Rabe Bahagon Ebola a shirye yake sai ya bigi kansu, sai ya bigi kan kowa daga cikinsu. Makallata dambe ɓangaren a Lagos, Ibafo, Isheri, Shirikara, Shagam, garin Ɗan Daura, Jabuwade, Ibadan, Abeokuta, Awode. To, makallata dambe, a zo lafiya, a zo lafiya. Kar a shiga, kar a manta, Bahagon Zayyanu yana cikin garin Ogere. Manu kuma in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa wani lokaci, in Allah ya so, muna sa ran daga nan zuwa dare Allah ya so za a ƙara yin wasu baƙi. Da yake ba zan gaya muku baƙin da za a yi ba sai ni na gani sun riga sun sauka sannan in sanar da ku. Ba ni san in gaya muku bayanin da za ku zo ku ga ba haka ba, ku ɗauke ni maƙaryaci. Abin da na gani shi zan gaya muku. Amma in Allah ya so ya daga nan zuwa yamma, in Allah ya so, kowace ta ita ta.
Ni mai gabatar da wannan shiri, Muhammad Abbas, daga nan garin Ogere, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.